Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 23. Doctor, wannan wani irin abortion ne? Na ga cikin nata kurcici. Tambayar da Laila ta yi wa likita kenan lokacin da ake ta faman ciki takardun ɗaukar Fatima zuwa gida, wadda ke kwance tana mayar da numfashi ɗaiɗai. Likita ya ƙi nuna damuwa da ƙorafin na Laila, ya ce, zai sace nan da kwanaki 7. Illa dai a kiyaye dokokin nan, kar ta yi aiki mai wahala, banda shara, banda ɗaukar ruwan wanka, ke banda komai ma, sai dai ta ci ta kwanta. Abinci ma kar ta ci mai nauyi, kin gane? Laila ta gyaɗa kai, idan tana kan Fatima wadda ke tambayar ta lokaci da hannu. Laila ta yi tsaki ta ce, wai dafa ki zai yi ne kika damu haka? Wannan ma tsabar zubar da aji ne ki dinga tsoron namiji haka wallahi. Likita ya dinga nazarin Laila a fakaice, sannan ya ce mata, Malama Laila kenan, ashe zubar da aji ne don mace ta yi shakkar abin da ran mijinta zai sosu, ko kin manta abin da ta yi laifi ne babba? Ba tare da Laila ta dube shi ba ta ce, mazan ma ai suna suka tara, in ni ce da wannan mijin na rantse ko zagi na yayi sai na rama. Murya a shaƙe Fatima ta ɗaga mata hannu ta ce, ba na son cin fuska Laila. Doktor ya dube ta ya dubi Fatima ya ce, anya kuwa kin san Abdullahi da kyau? Laila ta yi tsaki kawai da kawar da kai tana son maganar ta ruwa. Shi kuma likita ya nace a yi ta. Ya ce, Laila, kin fi kanwar nan taki zafin kai. Ta amsa da cewa ba kanwata ba ce, ƙawata ce. Dama abin da yake son sani kenan don kai wa Abdullahi rahoto, wanda ya tabbatar Laila ce ke zuga matarsa. Da haka ya sallame su da taimakon nurses suka kai Fatima mota saboda jiri. Duk da Fatima ba a cikin hayyaci take sosai ba, dukkan sambatunta na fargabar kar su tarar da Abdullahi a gida ne, tare da roƙon Allah kar ya sa ma ya san ta fita. Sai dai kash, sai ga ta a zaune bayan sun shiga harabar gidan ta ga motarsa. Numfashinta sama-sama ta dafa ƙirji ta ce, na shiga uku, Laila ya dawo wallahi. Laila ta zuba mata ido cike da takaici. Kin fara kai ni bango wallahi, wai rufe ki da duka zai yi? Iyakaci ya ce ki koma inda kika fito ba shikenan ba, dawa ta yi nama? Fatima ta tare ta da cewa zai iya dukan nawa ko ma abin da ya fi haka. In koma inda na fito din ne kuma na tabbatar ba zai taɓa faɗa ba. A kufule Laila ta ce, to mu shiga mu gani. Wannan fargabar ta kori jirin da ke damunta. Bakin tafar addu'a suka shige sururru ba tare da sun ci karo da Abdullahi ba. Ta taka da kafar da suka shiga cikin gidan. Abdullahi yana tsaye ta taga yana kallon su har suka buɗe ɗakin Fatima suka shiga. Ya saki labule ya tafi gado da sauri yana auna lokacin da ya ji shi ma jiri na kwasarsa. Ya ma rasa irin matakin da zai ɗauka akan Fatima bare Laila. Fiye da mintuna 10 yana zuba idon ganin fitowar Laila. Sai da ya ji buruntu a kicin ɗin Fatima ya san ƙila girki take mata. Zuwa wannan lokacin zuciyarsa ta rage tafasa, ya shawarci kansa yin hukunci a natse ba da fushi ko gaggawa ba. Har yanzu hankalin Fatima bai gama kwanciya ba. Tana shan tea a hankali idonta a ƙofa, kunnenta akan jiyo motsin buɗe ƙofar tasa. Can ta ji sallamar Hindatu lokaci ɗaya da buɗe ƙofar ɗakin nasa, ya fara juyewa Hindatu nata sababin da kakkausar murya. Duba agogon hannunki, duba agogon hannunki, ƙarfe nawa? A labdace ta fara in'ina. Ka yi haƙuri, wallahi go-slow ne ya riƙe ni, amma tun 3 da kaɗan na fito. A zafafa ya ce mata, da ya riƙe ki aida sai ki ƙwace ki koma inda kika fito, tunda na ce in dai an san za a wuce ƙarfe 4 a waje gara a tambaye ni kwana. Ta kuma kwaso wata magiyar, dan Allah ka yi haƙuri Abu Turab. Ya kuma tarewa da bala'i, kin ga Hindatu, kar ki ƙara faɗa min wata magana, da haƙurin da rashin jin maganar tawa duk ki ci gaba da tanadar min su, da ai dan ita fama da su na zo duniyar. Ta yi shiru kanta a ƙasa, ya kuma sauke huci ya ce, to ki sha kuruminki, idan ma kin yi haka ne don ki ɓata min rai, to tare da naki kika haɗa, don wallahi nan da wata ɗaya da wasa kar in jikin tambaye ni fita. Gaban Fatima ya ci gaba da dukan uku uku, ta yi kasake da ti a hannu. Laila kanta sai da ta ji abin a jikinta. Ta ce, Fatima, wannan wani irin ɗan sababi ne? Hankalin Fatima kamar ma baya tare da ita ta ce, Laila, rufo mana ƙofar nan kan nima ya zo ya sauke min nawa wanda na tabbatar sai ya fi nata tsauri. Insha Allah ba zai shigo ba. Sai gashi kuwa addu'ar ta ta karɓu. Dan ficewa yayi daga gidan sai tashin motarsa suka ji. Fatima ta sauke ajiyar zuciya, kila wakalanci, wato ko dai Abdullahi bai san ta fita ba, ko kuma cikin nata hukuncin kenan. Laila ta yi ta kwantar mata da hankali, sannan suka yi sallama da zimmar gobe za ta dawo ta duba ta kuma za ta taho mata da waya. Sai da bacci ya fara fusgarta a nan falo ta ji bugun ƙofa. Ta duba agogo da sauri cikin bugun zuciya, agogon ya nuna mata 9:30. Ta yi baccin rabin awa kenan domin ta ga tsinken agogo akan 9 daidai saboda kasa kunnen shigowar Abdullahi bai shigo ba har barcin ya ɗauke ta. A tsorace take, idan haka bata bari ya jima yana kwankwasa ƙofar ba, ta tashi ta buɗe masa ta dawo falon ta zauna tana jiran tasa ƙarasowar. Bai ko dubi inda take ba, fuskar nan tasa a murtuke ya dinga shiga da kayan masarufi store ɗinta. Har ya gama ya dawo falon ya kwashe kayan tea ɗin da ta sha da gwangwanayen lemon da suka sha ita da Laila ya wuce da su kicin.
Sannan ya dawo ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Me zaki ci?" Ta dube shi da kyau, sai ta ji shakkarsa ta ƙara rufe ta. Tana in'ina ta ce, Na sha tea, ya gamsar da ni." Ya muka da leɓe, idansa akan talabijin, ya ce, "Kin yi wanka?" Girgiza kai kawai ta yi, amma da ta san ba lallai ya san ta yi ba, tunda ba kallon ta yake ba. A hankali sai ta ce, "A'a." Kawai sai ya wuce cikin ɗakin baccinta zuwa ban ɗakin ciki, ya tanadar mata da ruwan wanka mai sauƙin ɗumi, sannan ya kira ta daga cikin ɗakin. Ya yi kiranta da murya babu walwala, "Ki shigo ki yi wankan." Ya kamata a ce ta taya shi da wannan ɗanyen kan nasa, amma ita ma sai ta ji a ranta gara ta lallaɓa shi, tunda ta riga ta yi laifin, laifin da ya sha faɗa mata hukuncinsa zai iya zama na fallasa sirrinta ga kawu, wadda take jin gara mutuwa akan haka. Ta miƙe da ƙyar ta shiga ɗakin a hankali saboda ciwon da dukkan gaɓoɓinta suke. Babu ma abin da ya fi damunta irin yadda cikinta ya dame ta da watsal-watsal, sai ka ce akwai wani ɗan da ke mata bisharar shi ba a cire shi ba. Ta same shi a gaban dressing table yana feshe kayan baccinta da turare. Daga nan ya fara ware mata bargon kan gadon yana rage fulalluka yadda dai za ta samu komai cikin sauƙi. Wannan kyautatawar tasa ce ta sa rashin ganin aibin fushinsa, har tausayinsa ya sa ta ji ƙwalla ta tara a idonta. Yadda take jin numfarfashi ya sa dole ya ɗan ɗora mata ido a fakaice. Ita ma tana satar kallonsa, ta yi saurin ɗaura numfarfashin ta shige ban ɗakin, ko kayan jikinta bata rage ba. Har man wanke baki ta tarar ya matsa mata akan brush, don haka ta yi wankan ta gama cikin hawaye, don haka har ta yi wankan ta gama cikin hawaye take. Ta fito ta same shi zaune akan stool cikin zurfin tunani. Cikin ɗarɗar ta wuce ta ɗauki kayan baccin. Ta juya baya ta saka ba tare da ta nemi ko shafa mai ba. Ta haye gado ta ja bargo ta lumshe ido. Kamar daga sama ya jeho mata tambaya, murya a cushe. "Zan iya sanin inda kika je yau?" Ta ji numfashinta na neman sarƙewa saboda fargaba da neman amsar da za ta bashi. Don haka suka kwashi lokaci yana jiran amsar ta, har ya kuma cewa, "Wai baki ji ni ba ne?" Rudani ya sa ta tashi zaune ba tare da ta shirya ba. Tana duban sa kai tsaye ta ce, "Ni babu inda na je." Ya ƙara tara gira yana duban ta ya ce, "Ko? Amma na dawo ban tarar da ke ba, kuma ina cikin gidan nan kika shigo." Ta kawar da kai daga gare shi ta ce, "Gaskiya ba ni bace, don ko ƙofar ɗaki ban je ba." Ya sauke numfashi yana girmama ƙarfin halinta. Ya kawar da kai cikin cije leɓe. Ya ja fasali sosai sannan ya miƙe tsaye ya dubi tsabar idonta ya ce, "Fadima, kar ki mayar da ni ɗan iska, kin ji? Kar kuma ki taɓa tsammanin son ki yayi min rintsewar idon da zaki ci kashi a kaina na zuba miki ido. Na ce dole ne ki zauna a gida, kuma in zaki fita dole ne ya zama da izini na. Kuma dole hakan ce za ta kasance, wallahi ban faɗa da zimmar waƙa ba. Shugabanci na akan ki da matsayin auren mu kamar sauran aure ne a musulunci, ba zai taɓa canza salo da ƙa'idoji ba, wai don ba kya so na ko ba kya son ki zauna da ni. Ni ne dai shugabanki kuma da ƙwanjina nake motsi. Kamar yadda baki da ikon sakin kanki, haka zalika baki da ikon canja matsayin biyayyar ki gare ni zuwa yin komai na raɗin kanki. Na rantse miki da Allah baki isa ba. Kin yi na farko, kin yi na biyu, kuma kin yi na ƙarshe. Duk ranar da kika kuma saka kafa kika bar cikin gidan nan, wallahi sai na yi miki rashin mutuncin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Kin fara fitina ta wallahi, haƙuri na ya fara taɓa bango akan lamarinki. Na faɗa miki na kuma faɗa har abada babu saki tsakanina da ke. Hakan kuma ba zai sa ni lamunci abin da raina baya so a cikin lamarinki ba. Idan ma kin samu ɗan aike ki sanarwa alhajin da kike zuwa wajen nasa, kuma idan kun ci amana ta, Allah ya saka min. Bai saurare ta ba sai ya fice ya bar ta baki buɗe don tsabar takaicin kalmominsa na ƙarshe. Wai gurin Alhaji take zuwa har ma suna cin amanarsa. Kawai sai ta barke da kuka kamar zuciyarta za ta kyakkece saboda ƙuna. Ta yi kuka, ta yi kuka, ba ta da mai rarrashinta har sai da zazzaɓi ya rufe ta, sannan ta koma ta tasa inda ta koma ta kundindina tana faman makyarkyata. Ina ma daga haka ta zarce, ta huta da wahalar wannan rayuwar da mutum baya samun abin da yake so. Haka ta kwana tana makyarkyata, ga dukkan jikinta yana ciwo, mararta ma ta kulle tana ciwo, sai ta rasa inda za ta tsoma ranta. Allah Allah take yi gari ya waye ta nemi ɗauki. Don haka da ta yi sallar asuba sai ta dinga kasa kunnen shigowar Abdullahi har zuwa lokacin da zai shigo mata. Amma bai shigo gidan ba sai da rana ta fito 7:30, wanda wannan lokacin ma ya gama shirin fita ofis. Yana shiga ɗakin sa Hindatu ta cin masa, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi, sannan ta miƙe a ladabtace ta ce, "Abu Turab, wai duk fushin ne? Dan Allah ka yi haƙuri." Ya girgiza kai da sauri da sanya yi murmushi ya ce, "Ya wuce wallahi." Ta ce, "Ban ga alamar hakan ba, jiya fa baka yi baccin kirki ba. Ka fice sallar asuba baka shigo gidan ba sai yanzu. Ina ganin ka ka shigo babu walwala, sai na ga me yayi zafi." Share fuska yana kawar da kai ya ce, "Ba wannan matsalar bace, akwai abin da ke damuna, ku saka ni cikin addu'a." Cikin tausayawa ta ce, "To Allah ya warware." Ya ce, "Amin. Yi min afuwa da Allah, na ga Fatima ba ta da lafiya." Ta yi saurin gyaɗa kai tunda tana son ya huce, ta ce, "Babu komai." Ya yi mata godiya ya juya ya fita.
Ya same ta a kudindina a gado tana ta faman kuka da makyarketa. Ya ƙara ɗaura fuska don ya yi tsammanin kukan rikicin da ya yi mata jiya ne take yi. Don haka ya yi mata banza ya fara abin da ya kai shi, wato gyaran ɗakin. Amma makyarketar da take yi ya sanya dole ya sanya mata ido. Murya a cushe ya ce, "Wai wannan kukan na jin daɗi ne ko na me? Ni ya kamata na koka don ni kika cutar. Me yasa kike son nuna ke aka cuta?" Ta girgiza kai cikin wahalalliyar murya ta ce, "Abdul, bani da lafiya, zan mutu wallahi." Da sauri ya yar da sallayar da ke hannunsa ya isa gabanta. Ya tura bargon ya ɗago ta a rikice ya ce, "Me yake damunki?" Ta cije leɓe cikin sartin hawaye tare da riƙe hannunsa da kyau ta ce, "Abdul, ciki na, zazzaɓi, kaina." Ya yi saurin tattaro ta jikinsa yana rungumewa cikin nuna damuwa ya ce, "Ciki kuma Fatima? Wane irin ciwon ciki? Sannu, ko mu je asibiti?" Da sauri ta girgiza kai tana ƙara ƙanƙame shi. "Ka yi min addu'a kawai, idan ya yi min sauƙi ina da magani zan sha." Ya ce, To shi kenan, daidai ina yake miki ciwo a cikin?" A ruɗe ta ce masa, "Ko ina Abdul." Ya ɗago ta ya yaye cikin yana kallo, hankalinsa ya rabu biyu da addu'ar da kuma kallon yadda cikin nata ke faman motsi, alamun dai an kuntata shi. Suka kwashi lokaci mai tsawo a haka, cikin ikon Allah sai ga sauƙi ya samu, har ta yi barci a cinyarsa. Ya ƙara damƙe hannunta cikin nasa yana bin fuskarta da kallo. Ƙwalla ta fara cika masa ido, lokaci ɗaya ta wani rami kamar wadda ta shekara a kwance. A haka ya share mintuna 20 ko ƙwaƙƙwaran motsi baya so ya yi don kar ya katse mata bacci. Har sai da Hindatu ta faɗo masa a rai, sannan ya lalubo wayarsa a hankali ya kira ta. "Ki yi haƙuri Hindatu, muna cikin wata matsala ne, kar ki ji ni shiru." Duk da zuciyarta a jagule take sai ta daure ta ce, "Babu komai, ina fatan ba jikin ba ne." Ya ce, "Shi ne wallahi." Cikin bayyana damuwa ta ce, "Ayya, Allah ya kawo sauƙi. Ko na zo akwai abin da zan iya taimakawa ne?" Da sauri ya ce da ita, "Yauwa, na gode miki kuwa." Ta sauke waya da sauri ta zura takalmi ta nufi ɗakin Fatima. Ita kanta Hindatu kallo ɗaya ta yi wa Fatima ta san lalle tana jin jiki. Cikin bayyana damuwa ta ce, "Subhanallahi, me yake damunta haka?" Ya ɗan muskuta a hankali yana gyara mata kwanciyar don ya ji daɗin zama ya ce, "Daga zazzaɓi ya koma ciwon ciki, da kin ganta a ɗazu sai kin mata hawaye." Hindatu ta ce masa, "Gaskiya fa, dubi lokaci ɗaya yadda ta rame, wannan ai sai ku tafi asibiti, da me zan taimaka maka?" Ya ce, "Da ruwan zafi a flas wanda za ta sha ti, sai ki ɗan gyara mata kicin ki wanke mata kwanuka, idan har kin gama bata farka ba sai ki haɗa min mata ruwan wanka sai na tashe ta." Hindatu har zuciyarta ta ce, "To babu laifi." Da sauri kuma ta fice kicin ɗin ta aikin da aka saka ta, har ta gama ta je ta haɗa mata ruwan wanka, sannan ta sanar masa da cewa yanzu haka bata yi baccin dare ba shi yasa yanzu take fanshewa. Ya ce, "Ni ma na yi tunanin haka." Ta ce, "Yanzu haka za ka tashe ta?" Ya amsa da cewa, "Ai ya zama dole, gara ta tashi ta sha magani." Ya sunkuya ya fara hura mata kunne. Motsa a hankali tana tare da salati tana dafa ciki. Ya ɗago ta a hankali suna yi mata sannishi da Hindatu. Muryar Hindatun ta sa ta buɗe ido da sauri tana binta da kallo. Ta sauke ido a kansa da tambayoyi a ido iri-iri. Da ya kasa amsa mata sai ta ja jiki a hankali ta janyo filo ta kwanta. Ya sauke kafafunsa yana cewa, "Ki tashi ki yi wanka ki samu ki karya ki sha magani." Ta girgiza kai a sanyaye ta ce, "Ba zan iya ba. Sai na taya ki." Ya tare numfashinta da faɗar hakan, amma sai ta yi mursisi ta ƙara jan bargo tana cewa, "Abdul, bar wankan nan don Allah." Cikin tausayawa ya ce, "An bar shi, sai ki wanke baki ki ɗan kurɓi don ki samu ki sha magani." Bata tsinka shi ba, ya tashi ya kawo mata tasa da brush ya taimake ta ta tashi. Hindatu ta ɗago ta, ta zuba mata ruwa a brush ɗin ta miƙa mata, tana mata sannu, shi kuma ya tsaya haɗa mata tea ɗin. Da kansa ya dinga bata da cokali tana sha tana faman riƙe ciki saboda kartar da yake mata, har ma shan ya gagare ta. Dole ta koma ta kwanta tana juyi. Babu shiri Abdullahi ya fice waje ya kira likita a wayarsa cikin tashin hankali ya ce, "Dakto, akwai matsala fa, ciwon ciki ya matsa mata matuƙa, ya kamata ka zo ka taimaka ko kuma mu zo." Likita ya tausaya sannan ya ce, "Hakan za ta iya faruwa, a cikin magungunan da na bata har da na wannan matsalar. Mai yiwuwa ba ta yi amfani da su ba ne, ka bincike su, amma idan ya ki tsayawa nan da yamma sai ku zo." Ya yi wa likita godiya sannan ya koma ɗakin da sauri ya ce mata, "Ina magunguna?" Da ƙyar ta amsa masa, "Suna falo." Ya fita da sauri, Hindatu kuma ta buɗe ƙaramin firij ɗin da ke kusa da ita ta ɗauko ruwa. Tun ma kafin ya ƙaraso ta zuba ruwa a tambulan tana jiransa. Suka bata ta sha, ta yi mata sannu. Can ciwo ya dawo sabo, hankalinsu gaba ɗaya sai da ya tashi. Haka suka yi ta fama, Abdullahi na faman yi mata addu'a a cikin, Hindatu ma na tata a cikin zuma, har Allah ya kawo sauƙi, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan za mu tsaya da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 23, sai kuma mun haɗu a kashi na 24 idan Allah ya kai mu.